Ita kaji.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه. To, farko dai da salatu tarawih wacce muke cewa asha, da qiyamul layl, da kuma abin da ake cewa ko tahajjud, duka wasu nafilfili ne wanda ake yin su da daddare bayan sallar isha. Illa cewar shi tarawih ana yin ta ne da azumi bayan an yi sallar isha. Ita kuma ƙiyamun layli ana yin ta ne ko da wani lokaci. In za a yi ta da azumi, ita kuma sai kamar can dare a tsawaita ta. Tahajjud ana yin ta ne mutum zai iya yin ta shi kaɗai, sannan kuma amma jin jam'in ta ana yin ta da azumi, sannan kuma bayan an ɗan yi bacci an tashi za a je a yi ta. Wannan kamar shi ne bayanin ta, bayanin su sallolin ko ma'anoninsu. Asham ana yin ta da azumi bayan sallar isha, tarawih kenan. Qiyamul layli ana iya yin ta ko da wani lokaci mutum ya yi shi kaɗai. Ita ko asham sai da azumi ake yin ta jami'i a masallaci. Sannan qiyamul layli mutum zai iya yin ta ko da wani lokaci, ko azumi ko ba azumi ba. Da azumi a iya yin jam'inta. Ita an kira ta qiyamul layli ne saboda daɗewa da ake yi na karatu. Kaga za a iya jam'inta da azumi. Tahajjud ita kuma sallah ce ita ma da za ka iya yin ta kai kaɗai ba azumi ba, bayan ka kwanta bacci ka tashi ka tashi kai sallar nafilarka. Amma irin wacce ake wata ina jin shi za ku zo yanzu kuke tambaya cewar sallar tahajjud da ake da jam'i, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bai ba, wannan kuskure ne. Kuma sai ya ƙara tafka wani kuskuren da ya ce sai na Abubakar ne ya fara ta, shi ma kuskure ne. Farko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallar tahajjud, ya zo da azumi sai yi sallah, ya fito yi sallah a masallaci, sai sahabbai suka zo suka gan shi suka bi shi. Washe gari ma sun yi fito ya yi, sai sahabbai suka fito suka bi na jiya. Shekarar jibi da ta zo, shekarar jibi kenan, ai jibi kenan, kamar yayi yau ya gobe ya jibi, jibi shi ma ya fito, sai sahabbai suka ƙaru fiye da farko da ta biyu, sai aka cika. A ta huɗu Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya fito aka makara a masallaci fiye da ta ɗaya da ta biyu da ta uku. Sai ya fitowa. Suka yi ta yadda za su yi an karar da Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa sun ɓata mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya fitowa. Da ƙarshe musu bayanin cewa abin da ya sa ya fitowa gudu yake kar a farlanta mana, kar a farlanta wa wani al'umma tawa sallar tahajjud. Shi yasa sai ce sa ban fito ba na gudun kada a ci gaba da yi da ku a farlanta muku. Kuma ka san da an farlanta sallar tahajjud, wannan ɗokin nasu da kake gani ana yi, wallahi da ba za a yi ba. Wallahi da za ka ga an ce wai an bar masallaci ana iya samun mutum 1000, sai ka ce juma'a, wallahi da ba za a yi ba. To sai Annabi shi kenan. Daga nan iya abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dalilin sa kenan na cewar kar a farlanta. Ana nan, ana nan, har Annabi ya wafati, kowa ina iya yin sallarsa ɗaiɗaiku. Haka zamanin Sayyidina Abubakar, kowa ina iya yin sallarsa ɗaiɗaiku. Haka farkon zamanin Sayyidina Umar, sai zo masallaci sai ga wancan can mutane sun taru suna nasu, can ƴan gungu Ai ina gani ya kamata a zo a haɗa limami ɗaya ya kai mu sallar nan ta tahajjud. Domin kuwa ai abin da ake gudu nan ne ake gudu. Me ake gudu? Yanzu da shi tun da zamanin sai na Umar ne? Ba. Sai ce da haka yanzu an zo a ci gaba. Kar kuma ce lokacin da Annabi ya ce gudun farlanta ake yi, bai ce kada a sake yi. Kuma sannan wa ya fara? Yanzu an ce sai na Umar ne ya fara? Yanzu sai na Umar me ya yi? Raya ta. Tunda abin da ake gudu babu shi. Wannan shi ne. Sannan kuma mu ƙaddara ma a sai na Umar, Annabi sallallahu alaihi bai taɓa yi ba. Sai Umar ya yi a gaban duk gaggagan sahabban nan suka yi shuru. Sannan kar kuma ce Umar fa ina da certificate ko shaida da Annabi ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di. Na umarce ku lalle ku riƙa bin sunnata, haka nan na umarce ku riƙa bin sunnar halifofi na shiryayyu ababen shiryarwa. Kuma Umar shine halifa ne. To kaddara ma Annabi bai ba, yayi sai sahabbai duk suka yadda suka yi shiru. Za a yi ko ba za a yi ba? Bi kenan. Na uku, suna cewa wai na ji ma wani ba nan nake ji wani malami a social media yana cewa da maulidi da tahajjud uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Asalin tahajjud da asalin maulidi duk ɗaya ne. In dai ka ce maulidi da tahajjud sunna ce, to maulidi ma haka yake. In ka ce maulidi bid'a ne, to tahajjud ma bid'a ce. Haka da ji wasu malamai suna faɗa a social media. To kaga wannan kuskure ne. Na sha gaya mana a ƙa'ida ta ilimi, idan kai ibada, kai wani abu kace ibada ce, kai wani abu kai da awar ibada ce, tana da lada, Allah zai ba da lada a kai. Sai ni ne challenge ɗinka. Na ce a'a ba ibada ba ce. To ba ni zan kare ka, kai za ka, ba ca za ka yi ai ban na kaza ba. Sai ka ce a'a ba bid'a ba ce, saboda hujja ka za ka kawo nassi, in ma na hadisi ko na aya, sai ka kawo nassi. Dan asali ibada an hana ka kar ka kuskura kai ko sujada ɗaya ga Allah sai da umarnin Allah kai ko na annabi. Saboda haka idan kai ibada ne challenge ɗinka ya ce wannan ba ibada ba ce, bid'a ce, to ba ni zan kare maka ita ba, kai ne za ka ce ai ga hujja ta daga Allah. Amma in ka ce ni ma ina kaza, ba yanzu kenan, yanzu ne yanzu ka ce ni ma ina kaza, kai dai wannan bid'a ce ko, to sai a dawo ta. Ni ko sai kare na. In ni ma na kasa karewa, ko kuma na gaya maka ni dama na ce, ko kuma na ce da ni ban ce da kai ibada ba ne, kaga bai kamata ba ka ce da ni kaza ba. In na ce da kai ibada ce, to yanzu kai sai ka amsa da taka yanzu. To ni kuma ina da dalili sai bayar. Ni ba na kasa kawo dalili, to shikenan sai mu tarayya ibada. Kaga yanzu kuwa wannan dalili ne na hadisai tabbatattu na yadda aka faro tahajjud da yadda sai na Umar ya tabbatar da ita, ya zo ya raya ta. Amma idan da ba aikin ibada kai ba, har ka kai ta rayuwa, sai dai challenging ɗinka na ce wannan abin da kai ba shi da kyau, to ni zan baka hujja. Kai da kai ba kai za ka bani hujja ba. Ni da na ce abin da wani na rayuwa ba ibada ba, na ce ba daidai ba ne, to ni ne zan ba shi hujja ce ba daidai. Saboda asali abubuwa na rayuwa ka sha shagalinka halal. Sai an samu nassi daga Allah ko annabi aka ce karkai. Na fata ko muna gane. An gane? Idan ibada kai ne challenge ɗinka, kai za ka fara ba.
Dan da ba an ce kar ka yi sai da hujja. Ba ni zan kawo maka hujja ba, kayi na ce ba kyau, ba ni zan ce to zan ba kyau, na sha wahala ba kyau, in sha wahala kawo maka hujja ba. Babu ba. Kai za ka kawo. Amma in har abubuwa da kai na rayuwa ya challenge ɗinka, to ni zan sha wahalar challenge, ni zan sha wahalar kawo hujja. Saboda asali ita ibada al'ada asali, al'asal fi adati al-ibaha illa li nas. Asali a ibadoji da harkokin kai kawo wanda ba su ci ibada ba, asalin su tun daga Allah halal, sai an sami nasu da ya ce kar kai kaza. Amma al'asali fil ibadat al-man illa li nas. Asali a ibada kar ka kuskura kai sai da hujja daga Allah ko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Asali kar ka kuskura kai ibada ko sujada ɗaya kar ka yi sai da hujja daga